Shugaban Majalisar Mulkin Sojan Nijar ya bayyana dalilan da suka kai ƙasashe uku na Sahel da suka hada da Jamhuriyar ta Nijar ɗaukar matakin ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. Janar Abdulrahman Tchiani ya yi wata hira da kafar watsa labaran gwamnatin ƙasar ta RTN, inda ya ce Nijar ta fice kenan ba ja da baya. Sai dai kuma in ji shi, hulɗa da 'yan uwantaka tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar na nan daren, ba abin da zai canza. Game da sakin tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum kuwa, Janar Tchiani ya ce ba za su taɓa sakinsa ba. Ga rahoton da Tchima Illa ta aiko mana daga Yamai.
Shugaban Majalisar Mulkin Sojan Janar Abdurrahman Tchiani a tattaunawar da ya da kafar ta RTN ya amsa tambayoyi da dama na manema labarai. Muhimmai daga cikinsu sun hada da ficewar ƙasashen IOS daga ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka ECOWAS ko yawo, inda ya bayyana dalilan da suka kai su ga ɗaukar wannan mataki na ficewa, yana mai cewa ta faru ta ƙare, ba gudu ba sha da baya, Nijar ta fice kenan daga ƙungiyar ECOWAS.
Wagga ƙungiya dan muna cikinta an hana abinci ya shigo, an kace muna wuta, an hana magani ya fito, an hana kuɗinmu na Niger mu yi unhwani da shi. Muka ce ya kamata mu yi shawara da abokan ƙawacenmu na Sahel, wannan ƙungiya mu hita cikinta don kyautata rayuwar 'yan ƙasanmu. Mu hita cikin ƙungiya mai aiki da umarnin ƙasashen waje, kuma mun hita sai illa masha Allah.
Tambayar cewa 'yan ƙasa na nuna damuwa kan matsalolin da wannan ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS ko yawo za ta haifar, musamman kan abin da ya shafi cinikayya da kasuwanci, zirga-zirgar jama'a da dukiyoyinsu, shige da fice na al'ummar ƙasar, Janar Abdulrahman Tchiani ya amsa yana cewa.
Duniya duka in ka ɗauke ta, yau an ce duniya ta zan ɗan gari guda, ɗan ƙoƙo guda, gari nawa 193 ko huɗu ina shi. Duk in ka diba ko ina akwai ƴan ƙasar Nijar, wadda akwai ƴan ƙasa na ECOWAS can ciki. Yaya suke suna rayuwarsu? Ai ba cikin ECOWAS suke ba. Ko duka Afirka cikin ECOWAS take, duniya cikin ECOWAS take, kuma taimako suke kamuna da sun ka ga takunkumin da an ka samu. Bakin da Allah ya buɗa ba wanda zai hana shi cin abinci. Hulɗa da ɗan uwanci da a tsakankaninmu da waɗannan ƙasashen za ta ci gaba, komi bai sauyawa. Zirga-zirgan da 'yan kasuwa ke yi zai ci gaba. Kenan tattalin arziki sai abin da ya ci gaba insha Allah. Siyasarmu ta wadata, ta daraja da ɗaukar ra'ayin 'yan ƙasa sai abin da ya bunƙasa.
Game da batun sakin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, Janar Abdurrahman Tchiani ya ce wannan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ECOWAS ta tambaye su.
Sakin Bazoum gare mu kamar mu daɓa ma kanmu yuƙa ne mu ce mu yi kirari. To in mun daɓa ma kanmu yuƙa ya tsaya gare mu, wannan ba komi ba ne, amma mu daɓa ma kanmu yuƙa don mu cuci 'yan ƙasa ba zai yiwuwa ba.
Daga ƙarshe dai shugaban majalisar mulkin sojan ƙasar ta Nijar ya yi dogon tarihi kan yadda aka kafa ƙungiyar ta ECOWAS ko sai da yawo, ɗauko daga yaƙin Biafra har zuwa dalilan kafa ta da kuma shugabannin da suka samar da ita. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa, daga Maradi, Jamhuriyar Nijar.
To daga batun ficewar Jamhuriyar Nijar daga ƙungiyar ECOWAS sai ƙasar Ghana, inda
Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce kuɓutar da mutanen nan biyu da aka yi garkuwa da su da sojojin Isra'ila suka yi a Gaza ya nuna cewa matsawar sojoji ce kaɗai hanyar da za a bi domin a kuɓutar da sauran waɗanda aka kama. Mutanen biyu da aka kuɓutar 'yan Hamas ne ke tsare da su a cikin wani gini da ke tsakiyar Rafa. An yi nasarar kuɓutar da su ne bayan da sojojin Isra'ila suka kai wani hari a birnin, inda a rahotanni suka ce sai da mutane akalla 67 suka rasa ransu. Mai magana da yawun gwamnatin Isra'ila Avi Hyman ya shaidawa BBC cewa
We were forced into war. We didn't choose this war, but we need to win.
Ya ce an tursasa mana shiga yaƙi ne, ba za mu zaɓi shiga yaƙin ba. Muna buƙatar samun nasara a wannan yaƙin, sannan kuma muna so kuɓutar da sauran waɗanda aka yi garkuwa da su. Wata kotun ɗaukaka ƙara a Netherlands ta bawa gwamnatin ƙasar umarnin dakatar da yunƙurinta na aikiwa da wasu sassan jiragen yaƙi samfurin F-35 zuwa Isra'ila a cikin kwanaki 7. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama ne suka soki matakin, suna masu cewa aikiwa da sassan jirgin yaƙin ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Tun da farko wata kotu a ƙasar ta yanke hukuncin cewa aikiwa da abubuwan mataki ne na siyasa, a don haka bai kamata alƙalai su sanya baki ba.
'Yan sanda a Delhi na ƙasar India sun haramta duk wani taron jama'a har zuwa nan da wata guda. 'Yan sandan sun ɗauki matakin ne gabanin gangamin da dubban manoma suka shirya yi a gobe Talata a babban birnin ƙasar. Sun ce zanga-zangar da ake shirin yi barazana ce ga kariyar da ake bawa al'umma. An dai tura dubban jami'an tsaro babban birnin na India. Kazalika an saka shingaye a dukkan hanyoyin Delhi zuwa jihohin da ke maƙwabtaka da birnin.
More than 200 farmers' unions from neighboring states are heading
Wakiliyar BBC ta ce manoma da ƙungiyoyi fiye da 200 a ƙasar ne suka shirya zuwa birnin akan tirakta domin buƙatar a samar da sabon farashin kayan abincin da suke nomawa wanda aka yi alkawari tun bayan zanga-zangar da aka yi a 2021. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yunkurin kafa gwamnati a Pakistan na ci gaba da gudana bayan zaɓukan da aka yi sun nuna cewa babu jam'iyya guda da take da rinjaye a zaɓen. A yanzu haka dai jam'iyyar da Nawaz Sharif ke jagoranta da kuma ta Bilawal Bhutto na tattaunawa akan ko za su samar da haɗakar jam'iyya guda. An ci gaba da wannan tattaunawa a yau. Pakistan da na fama da rikicin siyasa, inda 'yan takara masu zaman kansu da ke biyayya ga tsohon Prime Minister ƙasar Imran Khan suka samu kujeru fiye da sauran jam'iyyu a majalisar dokokin ƙasar. Mutane da dama dai na ganin an tafka maguɗi a zaɓen. Wasim Qureshi na daga cikin mutanen da ke ganin wannan maguɗi da aka yi a zaɓen, ga kuma abin da yake cewa.
मेरा नहीं ख्याल कि ये fair elections हुए हैं।
Ya ce ba na jin an yi zaɓen nan cikin gaskiya da adalci. Ina kyautata tsammanin an tafka maguɗi a ciki. Duk wata gwamnati da za a kafa irin wannan yanayi to ba za ta ɗore ba. Mai magana da yawun gwamnatin Senegal ya kare matakin shugaba Macky Sall na ɗage zaɓen ƙasar wanda ya janyo zanga-zanga. Da yake magana da BBC, Abdulkarim Fofana ya ce shugaban ya tsaya ya yi abin da ya ga zai dace ne wajen warware matsalar da ake da ita wanda ya sa ya ɗauki wannan mataki. Wato Mr. Sall ya ce an ɗage zaɓen ne domin a bayar da dama a warware rikicin da ake game da batun rashin cancantar wasu 'yan takara. Tuni a dawar ƙasar suka bayyana matakin a matsayin juyin mulki ta amfani da kundin tsarin mulki. Matakin shugaban ƙasar da ya haddasa zanga-zanga sassan ƙasar ta Senegal, inda har rahotanni suka ambato cewa mutum uku sun rasa ransu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
An gaishe da Aisha Sharif Baffa da labarun duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce kuɓutar da mutane biyu da aka yi garkuwa da su da sojojin Isra'ila suka yi 'yar manuniya ce cewa matsin lambar soja ce hanyar da za a bi wajen dawo da ragowar waɗanda aka yi garkuwa da su gida. Hamas ta yi garkuwa da Fernando Marman da Louis Har cikin wani gini a tsakiyar birnin Rafa. Tuni an kai kubutattun asibitin tsakiyar Isra'ila, inda likitoci suka tabbatar da ingancin lafiyarsu. Ana ganin wannan ne karo na biyu da sojin Isra'ila suka yi nasarar kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Ga Bilkisu Babangida da cikakken rahoto.
An ceto mutanen biyu ne a yayin da Isra'ila ke kaddamar da mummunan lugudan wuta ta sama a kan birnin mai cunkoson jama'a, inda aka ba da rahoton mutuwar mutane akalla 67. Wani mai magana da yawun gwamnatin Isra'ila, Avi Heyman, ya shaida wa BBC cewa za su yi duk wani abu da ya dace wajen ganin sun kuɓutar da fursunonin yaƙin.
We were forced into war. We didn't choose this war, but we need to win this war. And we
Ya ce an tilasta mana yin yaƙin ne, ba mu zaɓi wannan yaƙi ba, muna buƙatar mu samu galaba a wannan yaƙi, kuma mun shiga hakan don mu ceto fursunonin yaƙin. Kuma na fahimci cewa an kashe 'yan ta'adda da dama. Kana ɗaukacin Isra'ila sun ji daɗi a ransu da safiyar yau, saboda biyu daga cikin fursunonin yaƙin sun dawo gida sun kuma yi tozali da danginsu. Mu yi alkawari ga mutanen Isra'ila tun da farkon fari cewa za mu dawo da kowane fursunan yaƙi gida. Yin garkuwa da mutane, maza da mata da ƙananan yara, har ma da jarirai, aikata laifi kan bil'adama ne. Za mu dawo da duka fursunonin yaƙin gida, kuma za mu yi duk abin da ya dace wajen dawo da su ɗin. Kana za mu kakkaɓe Hamas.
The hostages and we will destroy Hamas.
Mazauna yankin sun shaida wa BBC cewa an kai hare-hare ta sama kusan 50 da sanyin safiyar ranar Litinin. Wani likita a asibitin da ke kusa ya ce asibitin ya gaza ɗaukar ɗawainiyar yawan adadin mutanen da suka jikkata. Sabri Saidam babban jami'i ne daga jam'iyyar Fatah mai mulkin gabar yammacin kogin Jordan, wacce ta kankane hukumar Falastinu. Ya yi magana da BBC daga birnin Ramallah game da samaman na birnin Rafa.
The situation is extremely desperate. My family is there and we are in constant touch. And
Ya ce halin da aka shiga matsananci ne.
Iyalina na can kuma muna yawan magana da su. Halin da ake ciki na ƙara muni da ta'azzara. A cikin dare, Falasɗinawa sun rasa rayukansu a dalilin wani abu da aka yi wa lakabi da ceto fursunonin yaƙi, wanda ko kaɗan Isra'ila ba ta yi wata nadama ba kan duk wani abu da ya samu fararen hula. Aniyar dama ita ce a ci gaba da kashe Falasɗinawa da dama, kuma suna ƙara jefa mutane cikin halin ni'yasu.
For an operation that's certainly going to claim more Palestinian lives.
Ma'aikatar lafiya da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hamas a Gaza ta ce faɗan a faɗin yankin ya haddasa mutuwar mutane fiye da 160 a cikin kwana guda.
A gaishe da Bilkisu Babangida. Daga Isra'ila sai Najeriya, inda gwamnatin tarayya ta amince domin duba hukuncin wata babbar kotun tarayya da ke Legas don bincike da kawo mafita kan tsadar farashin kayayyakin masarufi da abinci a ƙasar. Tuni hukumar kare haƙƙin masu saye da sayarwa ta FCCPC da sauran hukumomi suka fara zama da bayar da shawarwari domin tabbatar da kawo daidaito kan farashin kayayyaki a faɗin ƙasar. Wannan mataki ya zo biyo bayan wani hukunci da wata babbar kotun tarayya da ke Legas ta baiwa gwamnatin tarayya kwanaki 7 domin ta ƙayyade farashin kayayyaki a faɗin ƙasar. Akan haka ne wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya tambayi Alhaji Adamu Abdullahi, shugaban hukumar kare haƙƙin masu saye da sayarwa ta FCCPC, game da halin da ake ciki bayan wannan hukunci.
Zan gama gaskiya ba riga mun ga wannan hukunci gaba ɗayansa ba, amma abin da muka ɗauka shi ne kan cewa duk abin da shi bai gabatar da ƙara, wato Femi Falana, ya bayar, gwamnati ta riga ta yarda da duk abubuwan da ya nema, wanda yake ya nemi da gwamnati kai da farashi na kayan masarufi, kayan abinci da kuma dangin mai. Akan wannan ne an kira mitin da ma'aikatar mu, wanda an shigo da wasu ma'aikatu daban-daban wanda muka taru muka zauna. Ita dokar mu ta 2018, wato Act da ya kafa FCCPC, wanda ya ba shugaban kasa dama na kai da farashi, amma sai an ba da kwararan dalilai. So duk mun duba wannan abubuwa da ya kamata dama mun duba.
Da kuka duba ɗin, irin waɗanne shawarwari ne kuka bayar domin daƙile wannan tashin farashin ko hauhawar farashin kayayyakin?
Abin da muke faɗa yanzu, babban dai ƙalubalen shi ne kan cewa kaga akwai kasuwanni da yawa, in kana da kwai alal misali, in ka kai wannan kasuwa baka saka shiga da shi ka sayar a farashin ka ba. Tun daga ƙofar kasuwa za a tare ka kan cewa akwai ƙungiya ta riga ta tsaye da farashi kan cewa kwai kada ya wuce kaza, wani kayan abinci haka. To duk yawancin kasuwannin abin da suke cikin na yanzu haka. Mu ƙoƙarin da muke shi ne kan cewa mu ba su wannan platform din ya zama na kan cewa duk lokacin da suka zo sayarwa nan akwai, kamar alal misali da aka zo ɗaukan sufuri ne, motocin za su ɗauka daga wannan sashi zuwa na ƙasa zuwa wancan sashi, ya zama sun samu sun zama masu sauƙi. Sannan mu tabbatar kan cewa an samu kasuwanni wanda ba zai musu wahalar shiga ba, domin samu su ba da kayayyakin su ko kuma sai da kayayyakin su, nuna kayayyakin su domin a samu a saya. Kokarin mu shine dama idan dai har akwai competition abu, za a kan cewa farashi ya sauko. Kuma da ya kamata dole a duba kenan ta yadda za a magani shi, kuma ce babu bar shawara a kai kenan.
Idan na fahimta, su wannan misali kamar wannan yanzu dai an fara kula da yadda farashin sai ke ko?
Eh, a duk farashi da ake da shi daga lokacin da abubuwa suka fada shi zuwa yanzu, muna da ƙididdiga a kai. Mun san kan cewa alal misali daga Oktoba na bara 2023 zuwa yanzu ga farashi da ya tashi, ga yadda yake a da. Saboda haka wannan ne za a amfani da shi a san kan cewa eh, ya kamata ga shugaban kasa ya shigo a cikin wannan maganar, ya kuma maganinta, ya daki da ya ba da farashi. Kuma abin da za mu yi shine mu za mu tura namu da foundation da ya yi mu nuna kan cewa mu ga report mu, ga abin da muka hango, ga kuma shawarar da muke bayarwa. Shawarar da muka bayar kuma ta saura kenan ga shugaban kasa da can ma'aikatar mu ta industry trade investment za su ga abin da ya dace a kuma abin da ya dace.
A yanzu haka wasu jihohi bayan samun bayanan sirri su fara tona asirin masu ɓoye abinci, ko hukumar ka tana cikin waɗanda ake wannan aiki tare da su?
A'a, abin da ya sa ba mu shiga wannan aiki ba shine ita ƙasa gaba ɗaya ana akwai babbar hukuma wacce take kula da wannan maganar farashin abinci, wanda su ministoci su ne suke ciki, da su NSA, da sa'an nan da shugabannin fannonin tsaro. Duk wani wanda aka je aka bincike aka gano kan cewa ya ɓoye kaya, wannan hukuma da suke da shi yanzu a sama su za su tabbatar kan cewa su je su kulle wannan store, an tabbatar da kan cewa ba a ci gaba da ɓoye wannan kayan masarufi ta abinci ba. So.
Alhaji Adamu Abdullahi kenan, shugaban hukumar kare haƙƙin masu saye da sayarwa ta FCCPC. Har yanzu muna Najeriya. A yau ne wa'adin da hukumar alhazai ta Najeriya ta sanya na karɓar kuɗin aikin hajjin bana ke cika. A bana jihohi da dama sun kasa cika adadin kujerun da aka ware musu saboda matsin tattalin arziki. Alhaji Laminu Rabiu Ɗanbaffa shine darakta janar na hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kano. Ya yi wa Zaharuddin Lawan ƙarin haske game da cikar wa'adin.
Yau 12 ga watan Fabrairu 2024, yau ne hukumar alhazai ta ƙasa ta ƙayyade cewa daga yau ɗin kada mu sake karɓar kuɗin aikin haji da ta ƙayyade mana ɓangaren arewa 4,699,000. Amma da za mu zagaya da kai yanzu ofisoshin da ake karɓar kuɗin, daga alhamdulillah jama'a sun cika kuma sun amsa kira, kuma ta karɓar wannan ciki mai gamsarwa na 4,699,000, da kuma wanda suka ba da 4,500,000 na adashin gata, wato na gajeren zango, suna kawo 199,000.
To yanzu wani hali ake ciki a jihar Kano? Na san kujerun da gwamnatin tarayya ta ware muku sun haura 5,000. Wani hali ake ciki?
Alhamdulillah, kujeru an ba mu 5,934, amma wannan halin da muke ciki a yau nan ba mu sai da kujeru 3,000 ba, mun sai da kujeru 2,000 da yan ɗoriya.
Ina waɗanda suka ba da rabi, sauran kuma sai zuwa wani lokaci su cika su, wani hali suke ciki?
To gaskiya mun bi dokar hukumar alhazai ta ƙasa, ba mu karɓi rabi ba. Dama tun farko ta ce lallai mu karɓi 4,500,000, shine wato adashi na gajeren zango. Idan kuma kana son adashi na dogon zango, to ka je bankin Jaiz Bank, ko da 100,000 za su iya karɓa su a cikin akawun ɗinka. To haka mu ba mu da wannan matsala.
Kawai yanzu mutanen suna ci gaba da kawowa ne ko kuwa kun dakatar gaba ɗaya saboda yau ne ƙarshe?
Gaskiya ba za mu dakatar ba tunda ai yau ne ƙarshe, amma ai kaga yau ba ta ƙare ba sai 12 dare. Saboda har yau ɗin ma ta karɓa, kamar yadda na gaya maka a baya, inda za mu zagaya da kai kaga al'ummar da suke kawo wato wannan ciki na sai mai gamsarwa da sababbin alhazai da kuma waɗanda suka biya wato adashin gata suke kawo cikon su.
A shekarun baya zaka ga a irin wannan lokaci har ma kukan nemi ƙari a baku ƙarin wasu kujeru. A bana me damuwar?
To damuwar saboda maganar wato exchange rate, wato maganar dala, tunda ita da ake da shi yawancin wato conference ko yawancin wato abubuwan da suke haɗawa su zama wato kuɗin kujera, za ga cewa kashi 99 ko da takwas wato da dalar Amurka ake lissafawa. To haka wannan shine kawo tsadar wannan kujera. Amma a wannan gaba ne ma nake gode wa gwamnatin tarayya, domin ina ganin cewa hakika ta yi rawar gani akan wannan kuɗin kujera da ta bayyana.
Amma me rawar ganin, saboda abun ya haura miliyan 4?
Ya haura miliyan 4, amma in ka duba za yanzu ana cewa dala ta kai 1,000 da wajen ɗari huɗu wani abu. Na tabbata idan muka lissafa za ga mu ta mu gaskiya ba na ce amma mai ta akan dala 1,000 ma.
To akwai yiwuwar a ƙara wannan wa'adi daga yau idan an rufe, ko kuwa babu wannan?
To gaskiya muna roƙon ita hukumar alhazai ta ƙasa, duk da ita ma cewa ita ma wa'adi ake bata daga can hukumar ƙasar Saudi Arabia. To ina roƙon wato gwamnatin tarayya ta nemi wato ƙarin wa'adi domin mu samu maniyyata masu yawa daga faɗin Najeriya, domin rayuwar ta yanzu ba abin da muke buƙata illa addu'a. To kuma can shine kat shine wajen addu'a, Makka da kuma Madina.
Alhaji Laminu Rabi'u Ɗanbaffa kenan, darakta janar na hukumar jin daɗin alhazai a jihar Kano. To yanzu ƙarfe 3:16 a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar 'yan sanda ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi na da hannu a kisan babban jami'in gudanarwar otal ɗin Kosi Hill da ke yankin arewa maso gabashin Ghana. Kawo yanzu adadin mutanen da aka kama waɗanda ake zargi ya kai biyar. A cewar rundunar 'yan sanda, za a ci gaba da gudanar da bincike har sai an gurfanar da duk waɗanda suka aikata laifin a gaban kotu. Wakilinmu Fahad Adam na ɗauke da cikakken rahoto daga Accra.
A cikin wata sanarwar da rundunar 'yan sanda ta Ghana ta fitar, ta ce ta kaddamar da bincike domin gano musabbabin kisan gillar da aka yi wa Mr. Eric Johnson, wani shahararren ɗan kasuwa kuma mamallakin katafaren otal ɗin nan na Kusi Hill da ake wa lakabi da Jirapa Dubai da ke yankin arewa maso gabashin ƙasar ta Ghana. Sanarwar ta ci gaba da cewa an gano gawar Mr. Johnson ne yana kwance jina-jina da sanyin safiyar yau Litinin a ɗaya daga cikin ɗakunan otal ɗin nasa. Tuni dai hukumar 'yan sanda ta ce ta cafke mutum ɗaya da ake zargi da hannu a kisan da aka yi Mr. Johnson, kafin daga bisani a ƙara cafke ƙarin wasu mutane huɗu, dukkaninsu dai ma'aikatan.
Marigayi Mr. Eric Johnson ne. Rahotanni sun ƙara da cewa wanda suka yi wa Mr. Johnson kisan gilla sun yi awon gaba da motarsa ta hawa kafin daga bisani su yi watsi da ita a wani yanki. Haka zalika, wannan lamari ya yi matuƙar tayar da hankulan al'umma, musamman mazauna garin na Jirapa da kewaye, saboda irin yadda ake kwatanta marigayin Mr. Eric Johnson da nagari na kowa. Bugu da ƙari kuma, ya samarwa da ɗaruruwan matasan wannan yanki ayyuka tare da tallafawa ayyukan jin ƙai. Tuni dai babban speta janar na 'yan sanda na ƙasa ya tura da jami'an farin kaya domin tabbatar da cewa an cafke tare da gurfanar da wanda suka aikata wannan aika-aika ga gaban kuliya. Muhammad Fuad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To daga Ghana sai ƙasar Zimbabwe, yayin da aka sake buɗe makarantu a ƙasar a wannan.